Su ne rukunin wato yaran da aka haifa daga shekaru 24 ya yi ƙasa. Amma kuwa tarbiyyan waɗannan yara za ka ce lamarin sai a hankali, domin kuwa yana jawo, wato shi yake ciwa al'umma tuwo a ƙwarya. Za ka ga yarinya ko yaro a wannan rukuni sun kalla babba sun mishi wankin babban bargo. Gaisuwarsu kuwa baya wuce ya ne, ya kake, ya kike, domin kuwa gani suke kowa sa'ansu ne. Shin ta yaya za a yi wato a gyara wannan matsala na wannan tarbiyya, musamman ma a wannan digital age da muke ciki, wato lamarin fasaha da muke ciki? Shin ta yaya iyaye za su gani wajen ganin yaransu ba su kamu da irin wannan tarbiyya da ake ciki ba, musamman yanzu da waya ya zama tuwon dare? Domin kuwa za ka ga matsalan shi yake ciwa wato iyaye tuwo a ƙwarya. Masu kallon mu, maudu'in namu na yau kenan tare da wato therapist Khadija Sa'ad, wacce ta kasance masaniya shahararriya akan lafiyar ƙwaƙwalwar ɗan adam. Masu kallon mu, ku biyo mu a cikin shirin namu domin jin tattaunawar namu tare da ita. To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Kamar yadda na gaya muku cikin shirin namu na Matan Arewa, yau za mu tattauna ne akan tarbiyyan yara a digital age, wato digital era kenan da muke ciki na wannan zamani, harkan fasaha da muke tafi a wannan zamani. Kamar yadda na gaya muku kuma, wato a tare da ni akwai babbar baƙuwarmu wacce ta kasance tana da masaniya sosai. Kai ni zan ma iya kiranta likitan ƙwaƙwalwa, kar da likitocin ƙwaƙwalwa su sani, amma ita ma dai za mu iya ce mata likitan ƙwaƙwalwa ce saboda therapist ce, ta san duka wa'annan abubuwa, tana da ilimi sosai sosai a kansu. Kar dai in cika ku da surutu, bari mu ji ta bakinta. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Barkanki da kasancewa a shirin namu.
Barka ka dai.
Kamar yadda na gaya masu kallon mu, ni zan iya ce miki likita.
To ni sunana Dr. Khadija Sa'ad. Ni ce shugaban KS Therapy and Consultation nan a Abuja da kuma a Kano. Kuma family life coach ce ni, kuma therapist. Kuma muna counseling. Abin da ya shafi harkar rayuwa gaba ɗaya. Duk abin da ya shafi rayuwar ɗan adam wanda zai sa ya zamanto yana cikin nishaɗi da walwala shine aikinmu.
Masha Allah. To, Hajiya Khadija, ya aka yi kika ji ki kasance therapist?
To alhamdulillah. Kin san kowa da baiwar da Allah ya yi mishi. To na tashi a gidan da ya zamanto tarbiyya is key. Mamata zan ce kusan malama ce, though dai ba fita take tana koyarwa ba, amma tun da na tashi na tarar tana karatu, kuma duk wanda ya zauna a tare da ita zai zamanto sai fa ya ƙaru. Kuma har gobe bata daina karatu ba. Mahaifina, Allah ya ji ƙansa, shi ma a irin wannan ya tarbiyyantar da mu. To amma kuma da na zo na gama secondary school na shiga university, sai na karanta economics. To a hakan kuma tun ina secondary school, wannan ya zo neman shawara, wannan ya zo neman shawara. To lokacin da na shiga university, duk hakan dai aka ci gaba.
Sai in ga dai mutane suna zuwa wurina neman shawara, amma dai ban san dalili ba. Kin san yaro, ba za ka gane menene ba. Ni dai innocently zan ba da shawara ta, kuma sai in ga wane ya turo wane, wane ya turo wane. A haka dai sai in ga har wa'anda suka girme ni suna bani wannan matsayin na sun zo neman shawara daga wurina. To da na yi aure, mai gidana wani lokaci yakan yi ba'a ya ce, "Ni fa kin mai da gidana kotu. Ya kamata ki samu," kin ga lokacin nan kin ga babu internet, sai ya ce, "Ya kamata dai ki samu column a newspaper, ya zamanto kina publishing wani abu lokaci lokaci, ko da sati sati ne." Duk dai ni ban ɗau abin serious ba, dan ni a raina ni ban gane ma me ake faɗa ba. To lokacin corona, to a hakan dai zan ce aka ci gaba. So zan ce sai na buɗe wani group a WhatsApp haka, sai na ce mishi da yake ina son harkar tarbiyya, sai na kira group ɗin Our Future Leaders. To a Future Leaders ɗin nan haka mutane, wannan ya ce, "Da Allah add my sister, add this, add that." So haka muka zo, ni dai kawai ina riƙa yin sati-sati in ɗan yi rubutu. Wani lokaci ma da Juma'a Juma'a nake yin rubutu. To daga baya kuma kai voice note na fara, don ban san yin rubutu a wannan lokacin. So the voice note kawai dai, irin da na ɗan ga wani abu ko a film ko a na karanta ko kuma wani abu, da yake lokacin akwai BlackBerry, ai an fara ma WhatsApp, so of course social media ya yi kicking off, an fara shi. So in na ga wani abu, ko musamman wake-wake da cartoons, sai in ga to ai akwai wani message da ake passing to yara. Har daughter ɗina wani lokaci, as a result of kallon Tom and Jerry, sai in ji tana cewa in kai mata abu ta fusata, sai ta ce, "Dama ina da guduma da sanda." Sai na ce, "Subhanallahi." Na ce lallai abin da nake gani a Tom and Jerry shi ita ma take gani na violence. Sai nake cewa to wayannan generation ɗin me ake so a yi raising? Kin gane? Me ake so a yi raising? So sai kawai na focusing on dinga kallon cartoon, sannan kuma dinga ɗan sharhi a kai don iyaye su gane me muke gani ne, me in mu ba ma gani, me 'ya'yanmu suke perceiving. Sannan kuma in the next 15 years, what are these children going to turn into? Tunda I know, I have read and I believe cewa yaro tun da wuri kake wato nurturing mindset ɗinsa da beliefs ɗinsa. So I started with that. To subsequently ina wannan irin, sai group ɗin dai alhamdulillah sai ta haɓaka. Wannan ya ce sa sister na, wannan ya ce ai wannan abin is interesting. Sai kuma na fara akan waƙoƙi. Mu 'yan arewa muna yawan sauraron waƙoƙin 'yan kudu, but we just dance to the rhythms, we don't know me ake faɗa ne, ba ma sauraron me ake cewa ne. A wani wurin sai ki gani, misali, mu mun yarda Allah ɗaya ne, ba mu yarda Allah uba ba ne. In kina sauraron waƙoƙi wasu, sai ki ji ana referring Allah Baba God, kuma ai muna saurare kuma muna bi. Wasu wurin kuma sai ki gani kamar lokacin da aka yi wani trending ɗin waƙoƙin wasu, wannan Naira Marley, da abubuwan da aka riƙa faɗa a ciki, sai ki ga tsuran batsa ne. Kuma sai ki shiga gidan biki sai a sa, sai na zama irritated akan wannan abu. Sai na fara sharhi akan waƙoƙi, shi ma ina saka a group. In ce to yaranmu suna jin waƙa kaza, ko kuma mu muna jin waƙa kaza. Yanzu akwai wata waƙa wacce yanzu kowa sai ya ɗora, wai ya ɗora talla, influencers an ɗora talla, ba a saurari me ake cewa ba. Wannan da suke wai lale marhaban nan, gashi an saka abu, sai kuma aka zo ana magana alcohol da cigarettes.
Tabbas.
To me alakar ke kin ce kin sa Arabian song ne da kuma wannan maganar an je an samu dan cigarette an saka alcohol? Saboda Allah. So irin wa'annan abubuwan dai su ne na fara. To da na fara, akwai wata baiwar Allah a group ɗina, sai take ce da ni, "Anti Khadija, ai ya kamata in haɗa ku da wasu mutane, su Brother Muhammad, su kuma suna Malaysia." To da aka haɗa ni da su, su ma sai na ga suna nasu rubuce-rubucen da shi da matarsa. To da haka su kuma da suka zo Najeriya sai suka zo gidana, 'yan arewa ne, 'yan Kano. Sai suka zo gidana, da suka zo gidana sun zo da 'yan 'ya'yansu haka, sai nake ɗan ganin wasu abubuwa haka, sai nake ce musu ai da sun ce wa yaran su kaza, ko kuma da kaza akai, ko da kaza akai. Da suka tafi, they were impressed.
Sai suka ji daɗi, sai suka yi min waya. Su kuma tunda sun ɗan fi ni advancement akan technology, sai suka yi min waya, sai suka ce, za mu miki Zoom program, ya kamata ki magana akan tarbiyyar yara. To kin ga meanwhile da ina yi akan aure, sai kuma aka zo sai suka ce magana akan tarbiyyar yara. So sai na ce musu fine, sai kun yi. Sai suka ban topic. Da suka ban topic, sai suka yi man moderating Zoom meeting ɗin. To aka yi wannan, sai ya yi daɗi. So Muhammad Kiru sunan shi, yana nan akan Facebook, yana his an influencer shi ma gaskiya. Sai ya ce da ni, to ai gaskiya, yana ce da ni, "Mama Hamida, Mama Hamida, ya kamata dai ko certificate ɗaya ne ki." To kin je inda aka zo.
Allah sarki.
Sai na ce mishi, to ni a ina zan yi certificate? Sai ya ce man ga yadda za a yi, ga sources, sai ya bani. So da ya bani, that time ina Kano I think. So da na yi wannan course ɗin, it took me a year in gama. Diploma course ne online, sai na yi shi. But along the line da na fara, kin ga yayi reintroducing ɗina to karatu. Da kuma ni business nake. So sai yayi reintroducing ɗina to karatu and sai na ji ina jin daɗin karatu. To mutanen da suke dama can muke abin marriage counseling a community da su, a community mu a Kano. Muna tare da wasu malamai haka, muna abin da'awa, sannan muna yin marriage counseling, irin mutane za su yi aure, za mu mata za mu je a masallaci mu babba su shawarwari akan yadda auren yake. Kin san community mu akwai matsaloli.
Ba kaɗan.
Za mu yi shawarwari akan aure, akan gyaran jiki, akan gusul, akan yadda ma ake lafazi mai kyau, lafazi mai daɗi, tunda lafazin mu sai a hankali, da dai irin kamala dai haka. To amma har yana kaiwa extent ɗin da za a zo gidana mu koya musu girki da gyaran gado da tsafta, irin sai su more than 2 weeks haka mu zo gida. To banda wannan kuma mukan yi programs haka na yara, mu yi programs kawai dai in to dai ba kuɗi nake samu ba, amma ina kashe su. Zan yi hayan wuri, mu zo a koyar da irin ɗan skills haka, mu koya musu irin su turaren wuta, su humra, su liquid soap, su abu da yawa dai. Da yake na yi irin su odor neutralizer, na yi su air freshener, duk dai abin da na iya. Na yi wasu dried plants, in yi musu colors, ki gani ana siya sosai, har a irin inda ake sai da furnitures ɗin nan sukan karɓa su sayar mana sosai. Mu ɗan kokkoyawa mata da yara wannan. Sai kuma yara mu sa su football, za mu according to age haka muke kakkasa su. Sai mu yi can a paint and sip, nan a yi wa'annan, depending on age. 3 to 7 mu haɗa su, 7 to 9 mu haɗa su, 10 to 13 mu haɗa su, 15 to Bai kaiwa 20, 15 to 17, 18 to 25.
20.
Haka muke grouping ɗinsu. The last one da muka yi was in 2020. Gaskiya ban sake yin wani ba, da yake na shiga harkar karatu da wannan counseling ɗin sosai. Kai, ba zan ce ba mi ba. Kwanan nan ashe muka yi a trade fair, mun yi a trade fair kwanan nan a Kano. Mun yi kawai, kin san abubuwan are so overwhelming, zaka dan mamanta da wasu sai dalili ya taso.
Sosai ma kam.
So wannan shine, daga nan kawai sai na yi marriage counseling course, na yi child and adolescent, na yi hypnotherapy, haka haka haka. To shine na zo kan maganar therapy.
Masha Allah.
Kuma ni ma yanzu ina ba ina yin ina koyarwa, ina yin training trainers, ina training malamai, ina training yara.
Masha Allah. Kai, gaskiya wannan abu ne na abun a yi marhaban da shi a musamman arewa ƙasar mu, saboda yanayin wannan tarbiyya. To game da maudu'in namu, kamar yadda muka ce tarbiyyan yara a shi DJA. Me zaki iya cewa kan tarbiyyan 'yan wannan rukuni na wanda ake kiransu da a turanci da young adult, ko mu ce tarbiyyan 'yan Gen Z ɗin nan dai, wanda za ki ga mutum ana faɗa yanayinsu, sai ki ga an ce mace bata san ma ya ake girki ba na fari.
Gen Z. Sosai.
Na biyu kuma gaisuwa ma irin su, sai ki ga kin san a ladabi dai ba za ka kira babba da ya kike ba ko ya kake ko ya ne. To su gaisuwansu kenan. Me zaki ce kuma game da tarbiyya a wannan
To wannan challenge ne ba akan yara ba, akan iyaye. Saboda ai shi yaro tarbiyyantar da shi ake yi. Abinda zaki duba, Gen Z din, Dama kamar sa'anninmu, kamar waɗanda ba su kai mu ba, su ne iyayensu. So mu ya muke kariyin kanmu? Ya muke yi? Me behavior ɗinmu a gaban 'ya'yan? Me muka ɗauka a matsayin wayewa? Me muka ɗauka a matsayin tsari na al'ada ko na addini? Me muka yi passing on to them? Mu muke tarbiyyar su ko TV ne yake yi? A'a, ko kuma a'a, muna ƙoƙarin mu ne kuma mun bar musu TV unlimited, mun saka WiFi, ko muna da Starlink a gida, ko muna da WiFi a gida, kuma babu ƙa'idar lokaci, babu ƙa'idar lokacin da za su yi amfani da shi, babu ƙa'idan lokacin da za a ci abinci, babu kuma engagement wanda ya zamanto zo wannan abu ne na ayyukan gida, ba aiki na ni kaɗai ba ne, a'a, ba na tara muku masu aiki ba ne, they are helpers, not workers. In muka ɗauke su a matsayin mataimaka ba ma'aikata ba, to kenan mu ma muna da wani responsibility namu a cikin gida. Harkar zumunci da su muke tafiya, ko kuma mu kaɗai muke kayan mu, sai biki ne za mu sa kayayyakin da ba su dace ba, a haɗa maza da mata a je a tashar holiya? Mu ya muke yi? To I believe gaskiya charity begins at home, ko kuma Bahaushe ya ce ice tun yana ɗanye ake tankwara shi. Saboda haka mu ɗauka cewa mun zo wani zamani wanda fa aikin da yake kanmu ya fi wanda iyayenmu suka yi. Akwai ƙari a kai. Da mun yi fama da rashin wuta, ba kowane gida ne ma akwai wuta ba. Kafin aka zo wanda yake da hali zaki ga ya sa generator, kullum gidan shi akwai haske. Aka zo zamanin inverter. To kar ya zamanto da muka samu wannan opportunity din, mu za mu yi shi ne, ba za mu yi aiki da zamani din ba. Wai shin Bature a bakin TV yake wuni? Shi da yake da wutar, yake da hasken, yake da electricity din, shi a bakin TV yake wuni? Ko kuma ba shi da control akan amfani da waya? Ko kuma ashe TV ba a saka parental controls ba? Saboda haka na gama tambayoyin, ni zan ansa su. Da farko dai, yaro tun yana toddler muke making mistake, muke mishi handing over sabuwar uwa. A yayin da zan je kitchen ko za ki je kitchen, sai mu ɗora yaro a bouncer, ko mu ɗora shi akan couch, ko mu aje shi mu mishi shimfiɗa a ƙasa, sai mu kunna mishi TV. To ai akwai addiction. Kuma addiction ɗin nan yana jawo matsaltsalu. Sai zamanto mun kunna yaro TV, wa'innan colors ɗin suna da abin da suke, information ɗin da suke kai wa yaro a cikin kwakwalwarsa. Wa'innan sounds ɗin na music ɗin akwai abin da suke passing across to yaro. Wannan movements ɗin with speed akwai abin da suke kai wa kwakwalwar yaro. Saboda haka sai yaron ran da kika ce zaki withdrawing, ko dan kin ji cewa ai wannan abin is not good ko menene, sai kiga ya developing wasu irin wannan, me za a ce ne, behaviors wa'inda zaki ga kamar ya affecting mental health ɗinsa. Tunda yana sa yaro, in baka ci sa'a ba, ADHD, kika irin yaro yana wasu irin activity. So wannan abin dole mu rage shi. Me za ka yi? Sai ki sama wa yaro ko wani Lego, ko kuma a'a, kin san yara suna son mimicking ɗinmu. A yayin da zaki ɗan yi goge-goge, kina da 'yar tsimman shi da is safe, ba wacce kike amfani da ita ki goge can ki goge can bace, tashi ce wannan, kamar ta zama kamar part of toys ɗinsa kenan. Sai ki ba yaron, sai ki ce, "A'a, mummy tana goge." Kuma speak to your children, ku musu magana, because maganar da kuke musu yana to cartoon ɗin da ko TV da ka saka, ai magana yake musu. Kai musu magana, "Zo, mama za ta goge nan, kai ma to goge can." Safely dai a duba a ensuring cewa safety ɗinsu akwai, ba za su taɓa wani abu da zai ji musu ciwo ba, ba za su yi wani abu da zai damu lafiyarsu ba, ba wani health hazard, baki saka musu wato misali ko spray ɗin da ake goge-goge ba a jikin tsimmansu, babu wannan duk abin da zai jawo musu damuwa ko allergies ko wani abu. Kuma ba dust ɗin a inda zaki ce yaro ya yi dusting, tunda wani yaron na da allergy.
So duk wa'annan abubuwan za a yi ƙoƙari a preventing, but kin nuna masa cewa mu da Allah ya halicce mu ya ba mu muhalli, to fa dole sai mun dinga gyarawa. In za ki sallah, maimakon ki ce, "Okay, kalli TV, ni ne sallah," sai ki kawo yar daddumarsa yar karama, ɗan carbinsa, in ke mai amfani da carbi ce, in kuma baki amfani da carbi, fine, whatever you do, inda yatsunki kike yin misali subhanallah, to ya zamanto dai irin wa'annan words ɗin encouraging dai. In a kitchen ɗin ne ma, kin ɗan ware mishi ɗan gefe, "Okay, do this." Safety dai a duba a ensuring cewa he's safe. Kar a kai shi kusa da wuta, kar a yi kaza, kar a yi kaza. Lego kuma kin ga in kin aje Lego za su dinga ɗan yi. In mace ce akwai ɗan wannan ɗan kitchen ɗin na wasa, a yi improvising. In duk baka da wannan, zaka iya ɗan haɗa basket, ka samo ɗan rubber plate, ɗan rubber spoon, ɗan menene, ɗan irin disposables ɗin nan. Ki ce, "To ke ma kina wanke wanke amma naki ba ruwa. To dinga yi, dinga yi, ni ma ina nawa." Then you just engage the child. In za ki tafi masallaci ko za ki je ki karatun Qur'ani ko menene, engage the child. Ba dole sai kin handing over Qur'ani to the child ba, za ki iya ɗaukan any random book saboda yaro ne. So teenagers kuma, kin ga a haka yaron zai girma da wannan mindset ɗin na cewa yana da responsibility a gida. To a haka a haka yaron ya girma, in ya zo ya kai teenage ɗin wanda kike faɗa young adults, za ki ga cewa yana da sense of responsibility da in kika yi mishi hira, in kika yi mishi magana, in kika yi engaging ɗin shi in talks da suke meaningful, daidai da age ɗin shi, daidai da yadda zai fahimta, zai gane. Now, secondly, you need to understand their language. Yarensu, wasu irin kalamai suke amfani da su. Ranar muna meeting a office nake ba da misali, na ce ni lokacin ina teenager, in mama na ta yi min magana sai in ce, "Ta yaya?" Because it was our language a lokacin. Sai ta ce, "Ya za ki ce min ta yaya?" You know? But ai kin ga subsequently ta yi magana da babana and they sat me down and they corrected me, ga irin abin da ake cewa manya, ga irin abin da ba a cewa manya. Kuma in kika faɗi haka, manya za su tunanin baki riga kin samu hankali ba tukunna. You know? So irin wa'annan abubuwan su ma iyaye yanzu they need to watch out, su dinga sauraron 'ya'yansu su ji ya suke magana, me suke cewa, kuma me language ɗinsu. Wani abin sai a faɗa a gaban ki baki san me ake ba. So mu ma sai mun dinga updating kanmu. Sannan kuma mu daina jin haushinsu.
Wannan shi ma tambayan yana gaba.
Mu daina jin haushinsu. Mu gane cewa kawai wani yanayi ne, wasu shekaru ne da mu mun passing through, kuma su ma za su zo su wuce wurin. Sai dai kawai yaya muka tafiyar da abin. Saboda su yanzu ji suke yi, ai su ma sun yi tsaho. In kika duba mata a cikinsu takalminki suke so su saka. Maza a cikinsu motar babansu suke so su ɗauka. Sannan yadda zai yi mu'amala da masu aikin gida, ka yi kaza, kar ka yi kaza, su ma za ki ga mazan, za ki ga at wannan level ɗin suke, a wane ma ya rena min hankali. So ba abun mai fushi da su ba ne mu ture su, saboda a wannan lokacin zuciyarsu su tana da a hasale suke. In sa a hasale suke. The moment ka ce faɗa ne da tashin hankali, sai ki see withdrawing. In suka yi withdrawing, ka daina gane su. Amma inda za ka yi mu'amala da su, kai hira da su, kai wasa da su, kai engaging ɗinsu. Misali, in namiji ne yau ba shi da makaranta, kuma ya kawo daga shekarunsa 13 zuwa sama, baban shi ya ce, "To, zo mu je office." Maman kuma ta ce, "Kai, yau zo, ni fa abincin kin nan mai daɗi nake so na ci." Kuma in sun dafa kan mu ce ba daɗi ko ba daɗi. Allah ya ji kan babana, ko me na je na jagwalgwala in ɗanɗana in ji ba irin na mamana ba ne. In ce, "Ya za a yi ne wannan abincin ba daɗi, ya daddy zai iya ci?" Amma idan na kai mishi sai ya ci, sai ya ce, "Kai, wannan mamana da iya girki take." And it makes me happy. Sai in ce, "Daddy, wai da gaske?" Sai ce ma, "A'a, mamana ai da iya girki take. Wannan mami da iya girki take." Kin ga wannan abin makes me really happy.
Sosai ma.
And it made me want to continue. But yanzu kin gane in aka yi, ko ni ma Na san ina yin wannan abun wani lokaci, irin ce wannan wani irin abinci ne baki iya dafawa ba. To amma dai sai in ga yaran sun zama sad and sai nake correcting gaskiya.
Kika tuna wanda da
Sai in tuna wanda aka yi min, ni ai an min, na ji daɗi. So kuma ni ma ya kamata haka zan yi. So wa'inda ba sa yin haka, ya kamata gaskiya su riƙa yin haka. Mu gane language ɗinsu kamar yadda na faɗa, and then we speak their language. Sometimes kai ma you have to find yourself speaking their language. You have to find that yourself. Yanzu kamar ina da ɗan teenager, ne mishi magana sai ce mun, "Chop rice."
Chop rice.
Na ce, "Chop rice? To mu daga cin rice kenan, carbohydrate kawai za mu riƙa ci a gidan nan."
Shi
Sai kuma sai na ji ana cewa wai no meat. Na ce, a a a, ba protein.
Wane yare ne wannan?
Gen Z language. Sai kuma ki ji an ce, "Mama, za ki min dropping steez ɗina." Zan maka dropping steez, to zo mana gaya mun me steez. So kin ga ran da ake so a ɓoye a yi wata hira baki sani ba, ke ma kin ji me ake. In muka bar kanmu a duhu ba mu san me suke faɗa ba, gaskiya bai yi ba. So we need to learn. Lokacin da suke yayin wahala dai, sai in ce, "Allah ka raba mu da wahala. Allah ka raba mu da wahala. Wahala ba daɗi. Zo ki ji, ki san me wahala?" Ko a magana ba a son ka kira sunan wahala. Ko akwai hadisin da ya nuna ba a son a kira sunan wahala. Ki daina cewa wahala dai. Saboda kar ta zo. To in aka ɗan yi tuntuɓe sai in ce, "To wahala." Kin gane? So now you're relating. Sai aka fara subhanallahi sannu.
Eh, tabbas.
Sai na ji influencers suna, dan me za a ce malamai suna an yi wasa da sunan subhanallahi? Na ce, to ai ya fi wahala dai da mado.
Da suka an yi madu.
An yi mado. To ai ya fi wahala. Wanda ba mu musulmi ba ma akwai inda suka yi abin nan akan mado. Suka yi skit akan mado. Wai ya je neman taimakon magani, menene menene, can aka ce tambayi me yake so, sai can ya ce mado, kawai ya zama mahaukaci. So we need to correct their language because language matters, because manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ai ya gaya mana, falyaqul faman kana yu'minu billahi wal yawmil akhir wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Ko ka faɗa abu mai kyau ko kai shiru. So in muka gane a languages ɗinsu akwai abin da suke faɗa wanda zai iya samun bad impact on the society or on themselves, because some of them are not even, ba su zama ma adults ba. So addu'o'insu karɓaɓɓu ne. So in muka gane wani language ɗin nasu da ya kamata mu correcting, sai mu correcting. In muka gane kuma language ɗin nan will lead them, zai leading ɗinsu to inda bai kamata ba, shi ma sai mu jawo hankalinsu. So dai kawai su fa wa'annan teenagers ɗin nan, young adults ɗin nan, a zama close to them shine babban abin da za ka yi musu. Kuma ka rage musu screen time, kuma ka engaging ɗinsu akan abubuwa waɗanda zai zamanto suna yi ko da na neman kuɗi ne.
Masha Allah. To shin a tunaninki shi matsalar wannan tarbiyya, musamman a arewa, daga iyaye mata ne ko iyaye maza ko kuma dukkan ne aka haɗu?
Alhamdulillah, gaskiya abin nan ya shafi kowa, daga iyaye mata su. Alhamdulillah, ni dai ko gaskiya abin nan zan iya cewa 50-50 ne. Ba wai ina nufin 50-50 akan iyaye maza da iyaye mata ba. Ina maganan matan sun kasu ne kashi biyu ko uku. Akwai waɗanda za ki ga muna cewa intentional, they're intentional about it, kuma they are acting. Akwai waɗanda sun ɗaura wato niyya kuma suna yin aikin tukuru. Akwai waɗanda kuma sun ɗaura niyyan amma sun yi zafi da yawa. Yaran yanzu kuma ba zafi ne yake tafiyar da su ba. Akwai waɗanda kuma kwata-kwata ma su kawai hankalinsu a kwance yake, su ma biye ma yaran suke.
Gaba ɗaya.
Yes. Ai kin san akwai trending moms, irin iyaye mata da su kawai a yi yayi da su suke ji. Suke gani abin da ya fi damun su yayi, zanin da za su ɗaura, wayar da za su riƙe, Makarantar da za a sa 'ya'yansu ko da ba tarbiyya. A ce ni ma ɗana a makaranta kaza yake. Motar da za a ɗauke su a kai su makarantun yaran, wanda kin ga ai yanzu PTA meeting ya koma hannun iyaye mata. Ko menene za a yi, school activity ya zama kamar wani gidan biki. So me zan saka in je in kece raini? Da wa zan haɗu kar a raina ni? To kin ga wannan abin, ai yaran mu emulating ɗin suke. Behavior ɗinki shi yaro zai picking. Sai ki gani in ya mace ce ta ma girma tana zaɓe akan miji da kuma kyautar da zai bata da abubuwan duk da za ta yi rayuwa da su, ko kuma da irin yadda za ta shiga gidan biki ta yi abubuwa ta cinye. Ita ma mamanta a wannan level ɗin take. To akwai kuma waɗanda suke da niyya, amma ko su sun kasa jajircewa, ko kuma ba su samu support wurin mahaifin ba, ko kuma a'a suna extended family ne, suna yin tufka ana warwarewa. To duk ana samun wannan. Za ki ga uwa ce dama ta yaƙi jahilci, tana da iliminta na boko, tana da iliminta na addini, tana son 'ya'yanta su hau kan wannan turbar, amma ba su samu support na wurin uba ba. Maybe shi kuma ga irin yanayinsa, ga irin abubuwan da suke bashi sha'awa, ko kuma a'a ai yana da wata matar wanda su kuma 'ya'yan suna competing da step sisters ɗinsu ko step brothers ɗinsu, kuma a'a ita kaɗai ce ma a wurin mijinta, amma kuma ita ce take da wannan ideology ɗin na a shiryu, amma suna da extended family wanda kuma suke da wani ideology daban. Sai ki gani ba ta samu gudanar da tarbiyyar 'ya'yanta yadda take so ba, ko kuma a'a ba ta da lafiya cikakkiya, ko kuma a'a aikinta bai bar ta ba, tana aiki. Wanda shi ma a nan kin ga wani topic ne mai zaman kansa, wani irin aiki uwa za ta zaɓa ko kuma za ta nema in ba ta da zaɓi, amma tana kan wani, amma tana son irin ta samu canjin aiki saboda ta iya tarbiyyantar da 'ya'yanta. Kin gani ni kamar yadda kika ji na fara miki magana from the 20s, a ce na ce lokacin corona na fara wannan abin as a business ko kuma as something da zan ce lifestyle, magana therapy da sauransu. Ai da 2010 na bar aiki na, na ce kula zan yi da yara. So kin ga ba kowa ce za ta iya wannan ba. Maybe ko da tana da niyan yi ko tana da zuciyar yi, ba ta da financial stability din yi. In ta bar aikinta, ya za ta yi? So she needs to make a choice na irin aikin da za ta yi wanda za ta samu lokacin tarbiyyantar da 'ya'yanta a wannan crucial stage ɗin. Saboda me? Saboda akwai irin contents ɗin da social media da TV suke watso mana, wanda yaranmu are exposed to it, ko da ba a kan nasu TV gidansu ba, ko ba a kan wayar gidansu ba, a society. Shi yasa kika tambaya community ɗin ne, iyayen ne, ko yaya? Community na da nashi role ɗin da yake playing. Shi yasa ake maganan peer pressure. Shi yasa ake maganan banda peer pressure akwai peer influence. Duk dai kusan tafiyar su ɗaya, they work hand in hand. So wa'annan abubuwan, in uwa ba ta kusa, wa zai taya? In uba bai supporting ɗinta ba, ya za ta yi? Tunda idan misali ita ta zo ta sa yara a wannan turban, ta fitar da routine, za mu yi azkar lokaci kaza, za mu ci abinci lokaci kaza, za mu yi playing game lokaci kaza, za mu kalli show kaza ko kuma program kaza da yake motivational ko inspirational ko educational lokaci kaza. To uban kuma ya zo da nashi, kin ga sai a ɗan samu wasu conflict har sai ta gaji. So akwai kuma iyayen da suke su kuma 100% available, ko uwar ko uban dukansu they're 100% available, sannan kuma akwai communication a tsakaninsu, sannan kuma sun tsara ya suke so su. To a irin wannan an fi samun achievement ɗin da ake nema. A irin wannan an fi samun achievement ɗin da ake nema. Sun zauna sun yi making plan for their home. Ga irin yaran da muke so mu tarbiyyantar, ga irin yadda muke so mu tsara gidanmu, komai na da lokaci. Sannan kuma ga irin rewards ɗin da muke ba wa yara. Reward ba dole sai ka bayar da material reward, Ka kawo wani abu ko na kuɗi ko na wani abu ba. Reward can be simple praises, appraisals. Yaro ya yi abu, ka mishi abin nan, ka gaya mishi mai daɗi, ka yi celebrating da shi, ka nuna mishi cewa fa ya yi achieving wani abu, cewa a'a, yanzu sallar ka a kan lokaci Ka yi shi, kana zuwa masallaci sau biyar a rana, Allahu akbar, ai wane kam shi kam alhamdulillah mun gan shi a hanyar tafiya aljanna.
Ka yi shi.
Wannan daɗin da zai ci ya gashi ina faɗa kina murmushi. To yaron nan ya ji daɗi. Yau gashi ina faɗan appraisal ɗin, ina faɗan abin da babana ya gaya min na, kina jin daɗi, ina jin daɗi, wanda yake masu sauraro suna jin daɗi. Ko ba ku ji daɗi ba? Kun ji daɗi.
Dole a ji daɗi.
So za su ji daɗi, mutum zai ji daɗi. So ko da baka da abin da zaka ba yaro, zaka yi mishi wannan. A lokacin kuma da ka samu abin da shi yake gaya maka cewa yana yawan magana akan kaza, abokina wane na da kaza, ƙawata wance tana da kaza, sai ka duba ka gani ya yi daidai da al'adarka da addininka da kuma tarbiyyar gidanku. To kai ma sai kai yunkuri, kai ƙoƙari, kai ta saving. In ma abin ya fi ƙarfinka, sai ka ga cewa kai rewarding yaro ma abubuwan da yake maka na albarka, da yake nuna shi ɗan albarka ne. Kuma mu yawaita ce musu masu albarka, kuma mu yawaita ƙara nuna musu sababbin hanyoyin da za su samu albarka. Kar mu bari da albarkar gida a ce wai wani ne da muke goyo ko kuma masu aiki ne duk suka kwashe. To su ina tasu?
Haka ne.
To wayannan ina ganin gaskiya a taƙaice akwai role ɗin mahaifi, dama a bayyane yake.
Akwai na ita.
Akwai na uwa, a bayyane yake. Akwai na uncles da suke tare, a bayyane yake. Akwai na community, a bayyane yake. Shi yasa muke da masu unguwa, muke da limamai, muke da ni. Sai dai mu 'yan Abuja namu abin is different, but still in akwai masallacin unguwa, ya kamata mu iyaye mu ƙara wa shi limami ƙaimi, mu nuna ma yaran mu cewa fa wannan mutum ne mai daraja.
Daban ne.
Kar ku gan shi a nan, kar ku gan shi kullum a masallaci, shi fa alkhairin da yake tattare da shi ya wuce inda kuke tunani. So irin wa'annan abubuwan gaskiya suna ƙara tarbiyyan yara sosai, saboda ka nuna musu darajar ɗan adam ɗin da suke ganin ai ba shi da kaza, ba shi da kaza, ba shi da kaza. Kun nuna mishi cewa fa Ƙur'anin nan da hadisin nan da ya iya da tauhidin nan da zai koya muku fa babban abu ne, jari ne babba. Ba kawai a'a fancy abubuwa ba ne, luxurious abubuwa, mota, gida, menene, ba su ne kaɗai ba. Dole a nuna yara cewa there's more to that, cewa akwai fa wasu abubuwan da su ma suke ƙara martabar ɗan adam.
Masha Allah, tabbas. To za mu iya cewa auren wuri shi ma yana ɗaya daga cikin matsalar lalacewar tarbiyya, wato alal misali ita uwar kanta bata gama ƙyanƙyashe kanta ba, an zo an aurar da ita, daga aure kuma ta haihu. Ta ina kike ganin kuma za ta ba wa yara ita ma abin da bata samu ba? Ta ina za ta ba wa yara wannan daman su ma su samu yadda tarbiyya ya kamata?
Alhamdulillah, duk musulmi da ya tarbiyyantu da musulunci baya zamanta against auren wuri, saboda abu ne da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi, manyan musulmi, kuma duk ba a ga tarbiyya ta lalace ba. Sai dai ga wanda zai yi ma ɗansa aure na wuri, ya zamanto cewa shi ma ya san da cewa 'yar nan na farko ta tarbiyyantu, na biyu jikinta ya ginu, za ta iya ɗaukan ɗawainiyar namiji, na uku shi namijin da za a ba wa ya san ciwon kansa, zai iya kulawa da ita da shi mental health ɗinta, na huɗu tana so, ita ta yi ra'ayi, ko abu ne da za a yi forcing ɗinta into tun bata nuna ba, tun bata girma ba, tun bata kai ba. Na biyar, al'adarsu, ya al'adarsu take? Hakan shine abin da al'adarsu ta bayar ko kuma suke practicing? To idan wayannan, ni fa a nazarina, kisan ni ba malama ba ce, A nawa fa nazarin sai nake ganin idan wa'annan abubuwan sun cika, misali yadda na faɗa, ita tana da maturity. Ai kin ga yanzu zamani ya zo, yara suna fara al'ada 9 years, kuma wata in kika ganta, girman jikinta, ginuwan jikinta, za ki ga ba za ki gane cewa shekarunta ma 13 ba ne. Ta yi girma sosai, ta cika ido sosai. Amma fa ilimin nan na da muhimmanci, saboda yanzu auren zama yake, kin gane, ana samun matsaloli sosai. In a irin wurin da aka san akwai tarbiyya, wanda za a ba wa yana da tarbiyya. Kin ga ai fa da ake auren wuri, ba kawai namiji ake ba yarinya a ce je ka kai ta tafiya ba. Kusan zaki ga kaman family house ɗinsu za a kai ta.
Shi ma tarbiyyan gidan.
Shi ma tarbiyyan gidan ne, kuma mahaifiyarsa ita za ta ci gaba da tarbiyyantar da ita. In kuma wanda aka kai wa akwai senior wife ne, da akwai amana, akwai alkawari. Ita senior wife ɗin, uwar gida kenan, ita ce. Dan kakata tana gaya min, ta ce min irin yaya ma suke cewa, har kike gaya min wani lokacin ba su da lafiya, ita za su gaya wa da sauransu. But gaskiya lokaci ya canza da za a ce 13 year old bata gama makaranta ba. A bari mana ta gama, tunda yanzu mazan ba irin da bane, ba irin da bane. Za ki ce na tufke na warware ko? No, gaskiya ne, a bari ta gama. In ta gama, in ma engaging ɗinta aka yi, an yi mata engagement, eh, za ta gama makaranta, za ta yi ai nurturing ɗinta. Me yasa muke yin premarital counseling ɗin yanzu? Da fa duk ana yi, da duk ana yi, sai dai a ce yanzu da aka ƙara karatun Ƙur'ani, aka ƙara gane hadisai, an ƙara gane cewa wasu abubuwan da aka karanta da kawai logic ne, kamar wannan karatun tsakar gida ko tsakar ɗaki ake cewa, duk logic ne aka yi using, ba wai karatu ne da yake cikin Ƙur'ani ko hadisi ba. Amma kuma sai aka tarbiyyantar da su ta yadda za su je su zauna, aka koya musu su iya tsafta, aka koya musu su iya kasi ballagazanci, aka koya musu magana, aka koya musu magana fa sosai fa. Da kin ji wannan karatun tsakar gida din ko tsakar ɗaki suke cewa, na sa wata tsohuwa ta zo ta yi naji. Za ki gani yana bada knowledge mai yawa ga yadda mace za ta je ta yi respecting mijinta, ta yi respecting iyayen mijinta, ta zauna lafiya da mutane da sauransu. To yanzu ba a yi, yanzu ba a yi. Amma dai to mu yanzu muna ƙoƙari a premarital counseling da muke so. Gaskiya ni advisably, da kika yi magana da farko kika ce auren wuri, na yi tsammani irin 17, 18, 20.
Ai yanzu a shekara 20 zaki ga yarinya ma ta gama jami'a.
To na zata wannan kike nufi, amma dai gaskiya wannan in dai ba haka al'adunsu suke ba, ni dai a shawarata, ban ce ba kyau ba, amma a bari yarinyar ta ƙara hankali, ta ƙara nutsuwa, saboda yanzu gaskiya ana samun matsala da maza ba irin da ba ne, kuma ana samun matsala da surukai ba irin da ba ne, da za a ɗauka an ɗauke ta 'ya, har ma in kika zo sai ki rasa ma wace ce ita a gidan, surukar gidan ce ko 'yar gidan ce. To yanzu idan babu wayannan, gaskiya to akwai matsaloli, ni dai a ganina. Amma in akwai wayannan, to sai a gwada, amma ni dai ba zan ma 'yata haka ba.
Allah ya sa mu dace. Masu kallon mu, za mu je hutu rabin lokaci a cikin shirin namu. Idan kuma muka dawo za mu ci gaba, ku dakace mu. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutu rabin lokaci. Idan yanzu kuke kunna talabijin ɗin naku, kuna cikin shirinmu ne na Matan Arewa, inda muke tare da babbar baƙonmu a yau, wato therapist Khadija Sa'ad, wacce muke maudu'in namu na yau shine tarbiyya a digital age, wato a wannan zamani na fasaha da muke ciki, musamman tarbiyyan yaranmu na Arewa. To barkanmu da dawowa. To Hajiya Khadija, ya kike ganin wato iyaye za su daidaita horo da kuma tarbiyya a wannan zamani da muke ciki na shi fasaha?
Horo kika ce?
Eh, kin san akwai iyaye Yawwa, ba su san a irin wannan zamanin akwai horon da in iyayenka na da sun maka shi baka isa ka yi ba.
Punishment?
A'a, ki ga yarinya ta zo ta maybe da waya a hannu, kin dan kama ta tana chatting, sai ki ce kin ƙwace wayanta kuma kin bar mata laptop. Gidan akwai wifi, TV, yanzu TV ma smart TV ake da shi.
Ke kina tunanin wai kin yi horo kin ƙwace waya, amma kuma akwai wasu abubuwa da kake tunanin za ta samu hanya, za ta iya wani abin da ya fi wannan ma, baka san ta yaya za ka yi horon ba.
To, wannan abun idan har ya riga ya faru, kana ganin cewa ko an yi laifi da gadget ɗin, horon ba wai ƙwacewan ba ne permanently, saboda yanzu ai wasu abubuwan sun riga sun taso wa'anda suka sa dole za ka bar wa yaron wayar ko laptop ɗin ko kuma TV. Sai dai kawai abin da nake ganin muna sakaci a kai shine parental control. Parental control, ko da kai baka iya amfani da irin waɗannan gadgets ɗin in that manner ba, sai ka kira a yi maka. Kawai a sassaka locks da za a nuna maka age control. To amma mu sani age control ɗin kar ya wuce 13, saboda mu a irin tarbiyyarmu 13 ɗin ma ya ɗan yi going too far akan abin da kake so ɗanka ya sani ko ya iya. Sannan idan har ya yi laifi ne da waɗannan gadgets ɗin da kake son kaman kai grounding ɗin shi ko ka hana shi amfani da su, kamar yadda na faɗa, engagement ɗin, sai ka musanya mishi da wani abin da zai yi. Sannan kuma lokacin homework ko lokacin abin nan ya zamanto dai duk wannan abin, kamar yadda na ce, a ta mu'amala da yaran hand to hand, irin koyaushe kuna tare, ka san me yake ciki, ya san me kake ciki, ba wai ya san me kake ciki ba, ka san me yake ciki, ka san where you are, yanda zaka taimake shi, inda zaka yi coming in. Ka san homework ɗinsa, misali, bari dai in faɗi abin da nake nufi. Ka san homework ɗinsa. Dama yanzu yawanci abin ya zo da sauƙi, groups ake ma iyaye na school, so za ka iya tambaya menene abin da zai karanta, menene abin da zai yi. So in ka bashi, ku zauna tare, ba wai ka sa mishi ido hakan nan ba, saboda shi ma yana ɗan jawo ya ga cewa ai baka yadda da shi ba totally. Amma in laifi ya yi a wannan lokacin da zaka ɗan yi punishing ɗinsa, na nuna mishi cewa to yanzu fa you are under wani surveillance na cewa ai ka yi kaza ba daidai ba, kuma ina so mu zauna mu gyara. Ba horo ba ne irin na da ka ce ka hana shi kaza ko ka hana shi kaza, ba irin wannan ba ne ni dai nake ganin yake aiki. Amma kin san akwai abin da muke duba, personality trait. Kowa da irin personality ɗin shi, kowa da yadda tunanin shi da mindset ɗin shi yake. So according to mindset ɗin wannan yaron, ya kamata iyaye su riƙa ganewa. Kamar yaro tun yana fa ƙarami zaki iya karantar yaro. Wani zaki ga sai kin mishi tsawa zai ji, wani zaki ga lallamin shi zaki, wani kawai ɓata rai zaki, wani kuma da gaske sai ka dake shi. To Allah ya kiyaye irin wannan da sai an daka ɗin.
Amin ka.
So irin wa'annan, ko da wanda sai ka dake shi ne, akwai yadda za ka yi. Wasu wallahi gaskiya da dukan ma gwanda ka gaya musu wasu kalamai, kalamai da za su ɗan girgiza su. Wani za ka nuna mishi, to a yadda kake ta karantar ɗanka, akwai wani uncle ɗin shi ko wata antinsa da take irritating ɗinsa, sai ka ce to ko gidan wance zan mai da ke na kwana kazan nan, ku je kawai kwa daddale a can.
Shikenan.
To za ki ga wannan abin zai sa ya ce Allah ya sauka ni kaza kaza. To shikenan, zauna mi magana, ka kazan nan da kai ba daidai ba ne. Yanzu kai a wurin Ubangijinka ya kake ganin wannan abin? Yau da wane ko wance ko kuma duniya za ta san ka yi kazan nan, yaya za a ganka? Yaya kai za ka ga kanka? Ya za ka ji? Yau to ina irin mai ƙiriniya ɗin nan da da ake yi? Ai ba duka ake mishi ba, ba ɗaura mishi igiya ake yi ba, a sa yara suna jan shi suna mai ƙiriniya. To yau ba wai ina nufin fa ai mai ƙiriniya ba ne, misali yau ka nuna idan yau da duk wane da wane suna nan in faɗi wannan abin da kai, za ka ji daɗi? Kin gane? Za ka yi amfani da psyche ɗin yaro ne. Ya za ka ji? Shi da kansa ka sa shi ya samu remorse. Allah ya ji ƙan daddy. Wata rana da na yi laifi sai ya ce da ni, "Mami, ina ganin ki mai hankali. Ashe Ce ke sha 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 ce.
Shikenan.
Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yau daga mai hankali sai na duba jikina. Ni gani nake ma kamar shashancin a jikina za a gani. Kina da na tashi sai nake jin kunya. Irin mutane yanzu suna kallo na shashasha suke gani. So akwai irin wa'annan abubuwan, in ka karanci ɗanka, akwai yadda za ka yi ka yi magana da shi, ka yi wasa da hankalin shi, ka jawo kuma hankalin shi, kuma ka nuna shi abin da zai mishi amfani. Wani in kai so ɗaya ka gama, wani kuma sai ka yi ta yi, ka yi ta yi, ka yi ta yi. To amma kar mu tsane su, kar mu yi forsaking ɗinsu, kar mu ture su, mu haƙuri. Sannan kuma za mu duba mu gani, mu ma mu san programs ɗin da suke kallo, mu san in online ne sites ɗin da suke visiting, mu san me bacin fa. Kuma dama mun riga da mun sa parental control ɗin. Gaskiya parental control shine best horon da za ka yi tun ma kafin ma ya kai ya ga lalacewan ka yi parental control. Ba wai abubuwa wai ba za su samu access to wa'annan contents ɗin ba ne in sun fita ko sun je wani gida ko sun haɗu da abokanansu, ko da ba su gani ba za a gaya musu. But a gida in ka rage kuma ka yi limiting fitansu, kuma ka yi engaging ɗinsu akan wasu abubuwa, sai kuma kana iya punishing yaro da wani aiki wanda ka san normally shi wannan aikin fa na damunsa. Wannan aikin na damunsa, tunda wani na son shara, wani na son wanke-wanke, wani na son, to sai ina ce dama raba musu muke. Mun raba musu, yau kai ne za ka yi kaza, yau to shi kenan wannan aikin da ba ka so, sai a ce to tunda mu ma ka yi abin da ba ma so, wannan aikin yanzu sati guda kai za ka yi kayanka. To in ya tuno cewa fa zai yi wannan abin, ke ni fa akwai punishment ɗin ma da misali mai sauƙi ne. In na ga yaro bai son rufe ƙofa, zan iya sa shi ya rufe sau 10. In ce koma ka rufe, kamar ƙofar toilet, kin san yara suna son barin ta, to rufe su 10. To in wani website, in wani site ne yaro yake visiting, a nuna mishi illar abin. Ni fa rashin nuna wa yaro illar abu ya fi damuna. Punishment ba nuna mishi consequences ko impact ko effect ɗin abu, ni sai in ga kamar ba tarbiyya kake so kai ma yaro ba. So ya kamata a dinga nuna musu wannan abin da kake son yi, ka zo ka gani abin nan. Yes, mutane suna yi, ba wai ba sa yi ba, amma kai in kai engaging kanka kamar ka ɗan albarka wanda yake son ya shiga aljanna, wanda yake so ya fito da first class, wanda yake duk ka bashi wannan roman da yake so na rayuwa. Kai da kake son sai maka mota iri kaza ko waya iri kaza, ko kuma kai da kake son in ka gama makarantar nan kake son ka shiga iri kaza, to ba ka ganin cewa wannan abin zai dan gusar maka da tunaninka da kuma daidaituwan kwakwalwarka, ya kuma ɗauke hankalinka daga abin da yake daidai ka shiga abin da ba daidai ba? Ba ka ganin kamar da kaza ka yi, da kaza ka yi? Ka kuma ba shi example da mutanen da suka zama achievers ne, kaga wane ya yi achieving kaza. To ko engaging ɗinsa kika yi in wannan hirar ta riƙa exceeding 15 minutes, zai ga kin dame shi. Shi ma punishment ne. Ku zauna, to yanzu kai ka zama fa abokina ko kin zama ƙawata, yanzu fa duk inda za ni tare za mu, tun da kin ƙetare gona da iri. Duk abin da zan yi tare fa za mu yi, kuma duk abin da nake so yanzu fa ke zaki ma, saboda na san kina da hankali. A'a, to yanzu ba zan je ƙwallo ba, yau ni ba zan kalli series ɗin can da nake kallo ba, yau ni ba zan yi waya ba kenan da ƙawaye na, yau ɗan free time ɗin da nake zama in yi kaza na, in yi kaza na, ba zan yi ba. Shi ma punishment ne. Ka aje yaro ya wuce minti 30 a jikinka, wallahi punishment ne, saboda yana ganin irin hirarki ba irin tashi bace. Abin da kike son ki ba shine abin da yake, shi ma yana da wasu abin da yake so yi. To sai kuma mu sa musu routine: kaza lokacin yin shi kaza ne, kaza lokacin yin shi kaza ne. To Allah ya muka yi wannan, zaki ga mun samu maslaha.
To Allah ya samu dace. To daga ƙarshe, wani hanyoyi ne ya kamata iyaye su bi don ganin sun rage wa kansu damuwa game da lamarin 'ya'yansu ba tare da ya taɓa musu lafiyar ƙwaƙwalwa ba?
Alhamdulillah, wannan shine babba. Addu'o'i.
Da uwa ko uba suke yi akan cewa 'ya'yansu su shiryu, su gane cewa Allahn da yake jin mu yake shine mai amsar addu'a, shine ya ce mu roƙe shi zai amsa mana, yana ji, yana gani, kuma shi yake duba kowa. Abin da yake gaban uwa ko uba shine su tarbiyyantar, su yi addu'a, su miƙa wa Allah. Idan kika yi wannan, ba sauran abin da zaki. Kuma idan kika yi wannan, ba sauran abin da za ka yi, sai fatan alkhairi. Saboda haka mu dage, idan 'ya'yanmu sun fita, kafin su fita yi addu'a. Sa kafar damanka ko kafar damanki ki fita, ko yaro ne ƙarami. Sannan idan kin fita, ki sani ni ba na ganin ki ko ba na ganin ka, amma Allah da ya halicce ka yana jin ka, yana ganin ka. Saboda haka ka kiyaye dokokin Allah, ka yi abin da ya dace ko ki yi abin da ya dace. Ki kiyaye, idan kika ci ƙawa ko aboki zai koya maka ko zai koya miki, ko yana wani abu da ka san ba ma yi a nan gidan kuma ba mu yarda da shi kuma Allah baya so, to ka kiyaye. Ba wai ina nufin kullum yaro zai fita zaka zauna kai wannan dogon zance ba, dama kana yawan mishi. To in zai fita next, ai zaka iya cewa ka tuna fa abin nan da na gaya maka. Tun yana kintsawan bai riga ya zo yana sauri ba, zaka tambaya ya ma na ce maka, sai ya dan gaggaya maka dai briefly. Saka ce to Allah ya tsare. Kin ga wannan Allah ya tsare shi yayi addu'a ya fita. Ke kin yi addu'a ya fita. Ya tafi, kar ki manta ya fita. Ki shiga kallace kallace, ki shiga aiki kawai. Minti ɗaya, minti 2 kika tuno shi. Allah ka tsare mishi gaban shi da bayan shi, daman shi da hagunsa, samansa da ƙasansa. Allah ka albarkace shi. Allah ka sada shi da alkhairi. Allah ka bashi abin da yake nema na alkhairi. Allah ka kiyaye shi daga dukkan damuwa. Allah ka kiyaye tsautsayi da asara. Ka gama. Insha Allah.
Masha Allah, gaskiya lokaci ya mana cikas.
Alhamdulillah.
Da abubuwan tattaunawan da yawa suke musamman game da tarbiyya a wannan lokaci. Amma a yanzu ma gaskiya mun gode da wa'innan shawarwari, mun gode da kasancewanki tare da mu.
To Allah ya sa mun faɗa daidai.
Amin ya Allah, amin amin. To masu kallon mu, da ba dan lokaci ya mana cikas ba, abubuwan da za mu tattauna da therapist da muke da a kusa da mu, domin likitan mu ce a zaune, da mun same su da yawa, amma a hakan ma muna godiya. A nan za mu dasa aya a cikin shirin namu na wannan makon, sai Allah ya kai mu wani mako kuma za ku ga mu ɗauke da wani sabon shiri. A madadin waɗanda suka ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri da kuma baƙuwar tamu ta yau, ni Ummu Kulsum nake cewa ku huta lafiya.